Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasance a cikin wannan lokaci, barkamu da kasance da wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke bi domin wajen rera waƙa ko rubuta waƙa ko kuma furta furucin magana a wajen gabatarwa ko a gaban yara ɗalibai misali, ko kuma a guraren gabatarwa, ko a gidan rediyo ko a gidan TV da ma makamantan irin waɗannan gurare gaba ɗaya. So a ci gaba da kawo mana kala-kalar muryoyi ko mabambantan muryoyi na mutane waɗanda kuma muke amfani da su wajen rera waƙa. A wancan bidiyon namu mun yi magana akan wasu mabambantan muryoyi kala-kala da murya wacce ake yinta da tsakiyar maƙogwaro, wato a muryar da take fita ta tsakiyar maƙogwaro, da kuma irin muryar da wasu ke naturally Allah ya musu suna amfani da hanci, wacce ake cewa suna magana da hanci kenan, da kuma irin muryoyin da suke na ƙasan maƙogwaro wanda ake su kuma suna da murya da take a ƙasan maƙogwaro take, sannan kuma da murya da take fashashiya, ma'ana mai ɗan girma haka. So ci gaban aikin namu na yau shine za mu ɗan yi amfani da murya ɗaya daga ciki, za mu ɗauki murya ɗaya daga ciki, sannan sai mu ɗan yi ba da misali na yadda za a yi amfani da ita wajen rera waƙa. Yawwa, saboda dama tambayoyin ko kuma tambayar da ake taimun a gida da waje da kuma social media irin wannan shine wani yana tunanin dole da akwai wata specific murya da aka ware keɓance ta daban, ita ce ta yin waƙa. Bacin kuma ba haka ba ne, kowa zai iya yin waƙa da irin muryar da Allah ya bashi ita. So alhamdulillahi, a nan wajen za mu ɗauki murya guda ɗaya wacce ita ce kamar murya da take mai faɗi, ma'ana bass ake kiranta, mai girma kenan. Za mu yi amfani da ita wajen misali guda ɗaya, sai mu ɗan yi amfani da ita mu rera waƙa, sai mu ji yadda abin yake. Kar a manta dai dama na riga na ce hawa da saukan murya shine rera waƙa, ma'ana yadda za ka yi sama da muryarka ka sauko da ita kana rera kenan, shine rera waƙar, hawa da sauka na murya. Na kuma maimaitawa. So kamar murya da take mai faɗi misali, ba wai bara mu gani mu ɗauki babban mawaƙi guda ɗaya wanda muka sani kamar Aminuddin Ladan Ala. Kun ga naturally yadda Allah ya muryarsa, murya ce wacce take bass ake kiranta da suna, mai ɗan faɗi kenan. So wannan shine muryar. So misali na bayar da shi a nan wajen. To yanzu misali kamar irin muryar da take mai faɗi, za mu ɗauki wata waƙa ko kuma baiti guda ɗaya mu ɗan yi amfani da shi. Akwai baitin da ake cewa, baitin wata waƙa ce guda ɗaya ake cewa misali, me ya faru sahibata, na ga kina fushi guri na, ya ki zo nan zauna to ba ni ɗan bayana. Wannan normal muryata ne. To idan Allah ya sa mutum shi muryarsa mai faɗi ce kuma yana son ya rera waƙa, kar ya yi tunanin da muryarsa tana da faɗi ba zai iya yin waƙa ba. Zan yi amfani da wannan baitin guda ɗaya in ƙoƙari na kwatanta murya da take mai faɗi. Misali, me ya faru sahibata, na ga kina fushi guri na, ya ki zo nan zauna to ba ni ɗan bayana. Turbunayyar fuskarki ba kyan gani na, ɗan sakar mun fuskarki shi ne nufina, duk alama ta nuna an shigo gidana, ba ni san ɓacin ranki ko kaɗan gurina. Wannan misali na bayar ta murya da take bass, kuma akwai wacce za ka yi amfani da ita, ita ma bass ɗin ana iya yin high da ita. Misali, me ya faru sahibata, na ga kina fushi gurina, ya ki zo nan zauna to ba ni ɗan bayana. Turbunayyar fuskarki ba kyan ganina, ɗan sakar mun fuskarki shi ne nufina, duk alama ta nuna an shigo gidana, ba ni san ɓacin ranki ko kaɗan gurina. Wannan mun ɗan gwada high da normal murya.
Ta murya da take bass. Kar a manta a ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna Istanash Voice Coach. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku hanyoyi da dabaru na yadda za mu bi mu rera waƙa. Kada a manta a ci gaba da subscribing wannan tasha. Ni sunana Isaac Tasi'u na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash. A ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin kawo mu mana sababbin hanyoyi da dabaru yadda za mu bi mu rera waƙa. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya kai mu.